Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ra'ayi na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tana cikin chatting ɗinta ne ta ga an rubuto mata, "Daɗi miji, ina hanyar zuwa gidanki. Saura ki bari har in iso baki tanade ni ba, salon ki sa na zo na shiga kicin da kaina." Dariya ta saki sanda ta gama karanta saƙon Hafsat. Sa ta yi Hafsatu ho ba ta wasa da cikinta. Kwanciya ta ta gyara zamanta tana bin labarin littafin marubuciyar da take karantawa saboda yana yi mata daɗi. Murya Hafsat ce ta katse mata karatun. Ai kuwa da gudu ta yi waje suka rungume juna suna ta ƙyalƙyala dariya. Hannunta ta ja zuwa cikin ɗaki. Sun shagala da hira, aminai masu ƙaunar juna. Ahmad ya shigo. "Sai da ɗan yanko mana kayan itatuwa mana." To, ta amsa, ta ce, "Kawai ka bani minti 5. Yanzu nan za ga komai ya kammala." Cewa ta da Hafsa, "Ina zuwa." A cikin kicin ta same shi har ya soma yankawa. Tana shigowa ya tura ƙofar ya jingina da shi. "Sai ta ɗazun ne kike wa habaici ko?" Haɗe rai ta yi ta ce wa ai gaskiya na faɗa. Dan hadisi ne ingantacce, kaga kenan ba habaici na yi maka ba. Ok, to yi ki ƙarasa yankawa, zan tafi da shi. Tana yankawa amma ya kafe ta da ido, har wani matsowa yake kusa da shi. Tana sane ta yi banza da shi ta kamar ba ta san yana yi ba. Tana gamawa ta ce, "To na kammala." Ja baya ya yi ya kalle ta ya ce, "Kin ga har na shagala." Hararar gefen ido ta cilla masa, sarai ya ganta amma sai ya share ya ɗau robar kayan itatuwan ya fice. Suna dawowa sallar la'asar, Bashir ya musu sallama zai tafi. Ta miƙa mishi wata leda baƙa. "A kai wa ƙawata, a ce ina wa masu biki Allah sanya alkhairi, kuma a gaishe min da yaro na. Zai ji insha Allahu." Ita ma Hafsat gyara fuskar ta ta ƙara fesa jikinta turare. Ta dubi inda Zara take tsaye domin fitowarta daga wanka kenan. Ta ce, "Auda wucewa za ki yi ban sani ba?" "Wane ni na wuce? Ai ban isa in wuce ba tare da Mrs. Ahmadu ta sani ba." "Ahmadu ko?" Dariya suka sanya a tare. Ta ce, "Zan shiga gaisar da Hajja ne kafin in wuce." "Ok, to bari in raka ki." "Shikenan, shirya mu je in har kin san mijinki ba zai neme ki ba." Duka Zara ta kawo mata ta goce tana dariya. Ta ce, "Ki yi min iskancin ki san ranki, ke ma lokacin ki yana nan zuwa." Dariya ta kaɗan ta ce, "Har ga Allah ni har kin tuno min da idanun mai ban tsoro wanda ya manne mini. Har ma Abba ya ba shi damar ya turo iyayensa gidanmu. Wane gai ne kuma kika sa mai suna haka?" "Zainul ɗinki mana." Idanu waje Zara ke duban ta, ita kuma ta wani haɗe rai, sai abin ya ba Zara dariya. Cikin dariya ta ce, "Naki dai ana so ana kaiwa kasuwa, to Allah ya sanya alkhairi." Amin, ta amsa. Kunnen ta Zara ta ja da ƙarfi ta ce, "Kin ganki munafukar ƙarya kawai, sai wani shan kunu kike irin ba kya so ɗin nan." A hanyar zuwa ɓangaren Hajji ne take ba ta labarin yadda suka haɗu da shi. "Kin yi miji wanda ya san darajar mace matuƙa. Ke dai bari kawai bestie. A ɗan zaman mu na shaida hakan. Ga ƙanwarsa ba ta gajiya da zuwa gidanmu. Ina ganin har yaya Hafiz ya yi matar aure shi ma. Sabida duk lokacin da ta zo ba shi ta sukuni. Haka zai dame mu da kai kawo. Ita ma har ta harbo jirginsa. In dai ya so makara kai nasa sai ta ce, 'Anti, bara na ga buroda, wataƙila ni yake son ya yi wa magana ya kasa.' Yana jin haka zai arce mi ta yi mishi dariya. Kai, amma Ramla ta iya shegantaka. Wallahi salanta ya burge ni, zai ji daɗin zama da ita don ba ta da duhun kai sam. Ai zai sha soyayya har ya gode, dan idanunta kyar suke. Shi ma haka da zan fito yau yake ce mun wai Ramla tana son kashe shi da ransa. Ganin kallon da nake masa sai ya rankwashe ni, wai na buɗe fankala fankalan kunnuwa na ina son na ji sirrinsu, to ba zai faɗa ba." Dariya suka sanya a daidai sanda suka iso ɓangaren Hajja. Bikin Zahida ya matso, don haka gabaki ɗaya gidan suka hau shiri. Ana gobe za a tafi, Ahmad ya tubure ba da Zara za a wuce ba. Za ta jira shi sai ranar ɗaurin aure za su dawo. Aiko Ummi ta ce bai isa ba, kafar ta kafar ƴan uwanta, don haka ya ma ajiye wannan zancen banzan nashi.
Cike da fushi ya dawo ɓangaren nasu ya cin mata har ta gama packing ɗin kayanta a gefe. Tana zaune saman stool riƙe da robar Maltina mai mugun sanyi, don har ta soma yin kankara tana kurɓa. Fuske robar ya ajiye gefe, fuska a haɗe ya ce, "Kin san Allah, idan gobe kika sake kika bi Ummi, ranki sai yayi mugun ɓaci." Kamar za ta yi kuka take kallon shi. Yanzu ma hero kowa zai tafi ana saura kwana 2 biki, amma a ce ni ce kaɗai ba zan je ba. A gaskiya an kai min haka baka yi min adalci ba. Ki zage ni kawai sweetheart, ba wai ki tsaya ina faɗa kina maida min ba. Ƙasa ta da kanta, ƙwalla na ɗiga a saman kafet ɗin. I'm sorry, duk yanda ka ce hakan za a yi, abin alfahari na. Cikin jin daɗi ya rungume ta yana, "Allah ya miki albarka." Amin ta amsa ranta ba daɗi. Ta dai amsa ne kawai kan dole, amma lalle ta so ta yi tafiya cikin ‘yan uwanta. Washe gari ko da aka zo tafiya, Zara ta ce su yi gaba, za ta zo tare da Ahmad. Take Ummi ta kira nambarsa. "Maza maza ka zo, maza maza ka zo duk inda kake." Dama yana gida bai fita ba don ya kwana da sanin hakan za ta faru. Faɗa Ummi ta balbale shi da shi, shi dai kansa a ƙasa. "Oya wuce ka fito mata da kayanta ta tafi cikin ‘yan uwanta, ko yanzu nan saba maka." To ya amsa cikin sanyin jiki. Amma Ummi, dan Allah ki bari zuwa ranar ɗaurin auren sai mu zo. Ba shi da lafiya ne, baki ga ma yau bai samu zuwa asibiti ba. Magani yake sha kuma ni ke tuna masa da lokutan shan maganin. Murmushin manya Ummi ta saki ta jijjiga kai ta ce, "Allah ya ƙara lafiya." Amma dai daga ji ka san ba yadda ta yi ne da zancen. Dan dai kawai Zaran ta kafe ne. Tunda ta ga Zara ita ma ba ta son zuwan shi yasa kawai ta yi shiru. Wata ajiyar zuciya Ahmad ya saki a hankali yana mai zuba Zara albarka a cikin ransa. Tana kallo suka fice, ta Hajja ba a barta ba, ita kaɗai ta rage sai Modibbo da iyayenta maza tare da yayyinta. Wani kuka ne ya zo mata, ta nufi ɓangarenta da hanzari ta zube saman kujera ta soma rerawa. Afuwa sweetheart, ba na son ki wahala ne, ga cikin ki bai gama kwari ba. Ka dai ja min shan tsokana kawai gurin su Zulfa'a. Kuma in ciki ne Zubaida da Zinat ba shi suke ɗauke da shi ba, amma da yake mazajen su masu kawaici ne, ai sun bar su sun tafi. Rungume ta yana, "Sweetheart, ki yi haƙuri, ni na fi son kulawarki. Amma ba wai ki tafi ki bar ni ni kaɗai ba, in kin tafi wa zai kula da ni? Yanzu in kin tafi ai gorau zan zama, wa zai riƙa kulawa da ni?" Kallon ka raina min wayo ta sakar masa tare da ƙwace jikinta. "Kai ma ai layin su zaka bi, dan ba abin da zan maka ba wata kulawa." Janyo ta ya ta bincike da ƙarfi ta nufi ɗakinta tana cewa, "Yau sai dai a yi kwanan na fulfuli dan na ɗauna niyyar yin ɗoran azumi har zuwa nan da kwanaki 2 sannan zan sha ruwa." Ta shige tare da kulle ƙofar ta murzaki. Ta yi kud da alama yarinyar nan da gaske take yi fa. Sai kuma ya saki murmushin nasara ya haye saman kushin ya kwanta ransa fari ƙal. Tafa suke can ya juya ce, "Alhamdulillah, mun yi so lafiya sweetheart." Limshe idanu ta yi, murmushi kwance akan fuskarta. "Masha Allah," ta faɗa. Jawo hannunta ya ce, "Ki tashi mana," ya shafo gefen fuskarta. Buɗe idanuwa ta yi tana waige-waige. Dariya ya saki ya ce, "Muna cikin mota, wa kike tunanin zai gani?" Ta ce, "O haka ne kuma, na gaji Mahiro, bari na shiga ciki." "Ok, ni ma ana kammala ɗaurin auren zan shigo." "Ok to sai ka shigo." Dakatawa ta yi da fitowar da ya ce, "An baki ji ba," amma kafafuwanta suna waje. "Kada ki manta ƙarfe 9 ki fito mu wuce masaukin mu." Shiru ta yi masa tana kallon cikin idanuwansa, shi ma ita yake kallo. Murmushi ta saki ta ce, "Kada ka damu, zan fito." Cikin jin daɗi ya ce, "To shi kenan. Ki gaishe su, sai na shigo." Ba tare da ta kalle shi ba ta fice cikin takunta na masu ciki. Bayan ta yabi da murmushi ya kwanta a jikin seat ɗin, hannunsa saman sajensa yana shafawa. Cike da nishaɗi ya ce, "Sweetheart manya, komi nata daban yake da na kowa. Allah ya sauke ki lafiya matata." Da Umma amarya ta zo cin karo ta tafi da sauri ta rungume ta tana, "Na yi missing ɗinki ummata." Adon mata, kun iso lafiya?" Ta furta cike da kulawa. "Lafiya lau umma na. Ina Ahmad ɗin?" "Zai shigo da zarar an gama ɗaurin auren." "Ok, kin gaji, taho ki huta." "To umma na." Tana shirin janye jikinta Zaida na fitowa daga cikin falon. Harara ta soma cilla mata sannan ta ce, "Umma amarya, yanzu wannan katuwar kika bari take more miki jiki kamar wata bebi?" "To kanwa uwar haɗi, ai dole dai in yi tunda jikin ummata ne."
Kash, na manta ma, ashe na ce ba zan kula ki ba ko da kin zo. Sakin Umma ce ta kamo hannun Zahida wadda ya sha lallen amare mai ban sha'awa. Afuwan amarsu ta ango mai daɗin miya. Da Allah ni sake ni, ba ruwana da ke. Lajibe ta Umma na wai fushi take dan ba a zo bikinta da wuri ba. Ikon Allah, yaran zamani ba kunya sam. Inna lillahi, je min sharri da rana tsaka. Ni fa ba wani sharri, tun daga alamu nan kin nuna kina ture min ɗiya daga isowarta ko ruwa baki niyyar ba ta balle wurin zama. To tawo abinki, ni da kaina zan wadata ki da komai da kike buƙata. Cikin zolaya Umma ke zancen yayin da Zara ke yi wa Zahida gwalo. Da gudu Zahida ta nufi ɓangaren da ƙawayenta suke cike da jin kunya. Yauwa, na gode sweet Umma, kin kashe min bakin wannan, saura 'yan sa idan can kuma. Kamo kunnenta Umma ta yi ta ɗan ja, ai ke da Amadu ba ku da ta ido sam. Don haka ina goyon bayan su su cashe miki tas. Umma na please, ni wuce mu je ki gaisar da iyayenki ki raba da wannan shiriritar taku. Bayan ta ta bi tana yi mata magana ƙasa-ƙasa cike da shagwaɓa. Ai kuwa toshe kunnuwanta ta da hannayenta sanda su Zubaida suka tasa ta da iya shegen su. Zahida na taya su, ƙawayenta kuwa sai dariya suke ta yi musu. Sai da suka yi mai isar sannan suka ƙyale ta. Banzaye kawai dai, ai da sai ku ci gaba in gani idan akwai wanda zai ba ku kuɗi. Dama borin kunya ai da hauka ake kwashe shi, cewar Zahida. Dariya suka saka, ita dai banza ta da su ta mai da hankali wurin kiran da Hafsa ta yi mata. To ‘yan uwa, nan da sati 3 za a yi bikin bestie. Masha Allah, Allah ya kai mu, suka furta a tare. Da Mu'az ɗin za a yi ko da wani? Zulfa ta tambaya. No, da Handsome za a yi, Zainul. Wanne? Wanne ko kika sani, ta faɗa. Zina ce ta dafa kafaɗar ta ce, "Sister, wai kina nufin Zainul ɗinki dai da muka sani?" Ƙwarai shi, amma ba nawa ba yanzu, na Hafsa ne, don ki kiyaye faɗan haka. Shegiya, to in an kifa. Ta kai mata dukan wasa sai a sha na jaki wallahi. Nan ma dariya suka yi cike da nishaɗi. Ikon Allah, Zahida ta furta. Ai kam ikon Allah, yanzu sai da kika nemo inda yake kika haɗa su kenan. Da Allah kin ji wata tambayar iskanci a wurin ki Zubaida. To sai da suka gama daidaita kansu har abbanta ya bashi damar turo magabatan sannan na samu labarin komai. Na haka kada ki sake yi min irin haka. Oh sorry mai da wukar, ban san tambayar za ta baki haushi ba. Harara ta cilla mata, ke dai kika sani, ina da kamar my hero, me zai kai ni neman wani gardi da aure na? Dariya suka soma yi, wai Zainul ɗin nata take kira da gardi a yau. Wajen ƙarfe 9 aka mika amarya Zahida gidan mijinta da ke Rigasa. Ba su baro gidan ba sai misalin 11 saura. A gajiye suka iso masaukinsu, kowa ya soma harama kwanciya. Sai lokacin Zara ta kunna wayarta wanda take a kashe tun ƙarfe 8. Wanka ta tashi ta yi, bayan fitowar ta Zulfa ta gama shirin baccinta, ta feshe jikinta da turarruka. Tsaki Zainab ta ja tana dafe bayanta. Ya dai sister, ko abin ne ya zo a kira miki Anti Zainab? Tukunna dai Zulfa'a. Bayana ne yake ɗan ji yana yi min ciwo. Zulfa'u ce ta fito daga wanka ta ce ita dai mijinta yana kiranta, wajen shi za ta tafi. Aka suka yi mata ca suna ta yi mata shaƙiyanci, wai ‘yar daɗi miji. Share su ta tafiyar ta. Yunkura Zubaida ce ta ce, ni ma dai bari in ɗan watsa ruwan nan ko na ji daɗin bacci. Ta miƙe da ƙyar ta nufi toilet. Gyara kwanciya Zinat ta kulle idanuwanta ba don tana jin bacci ba, saboda wani ciwo da take ji yana nukurkusar ta. Sai gumi take haɗawa. Wayarta ta janyo ta shiga wajen message ta takaitaccen rubutu ta tura mishi. Tana ganin ya shiga ta yarda ta shafe jikinta ta kwanta. Tana kwanciya ne Zinat ta ce, don Allah ‘yar uwa Zara, yi min addu'a. Cikin rawar murya take magana. To, ta amsa tana shafa mata ne ta ga jikinta sai rawa yake. Subhanallahi Zubaida. Subhanallah Zubaida, kira mana Anti Zainab, ina ga naƙuda ce ta kama Zinat. Ganin Zinat na sakin wani kalan nishi tare da ƙoƙarin sauka ya sa Zara rikicewa ta sauko da hanzari. Tana tsaya Zinat, kar ki faɗo. Kamo ta ta sako da ita a hankali tana riƙe da ita. Cewa take, don Allah kira min yaya Munir. To sister, ina zuwa, Allah ya sauke ki lafiya. Da gudu ta fice zuwa kiran su Momi ba tare da ta duba abin da take ɗauke da shi ba sam. Mama Maimuna ce tana zaune tana shan tea. Ta ce, ke lafiya kuwa? Jan hannun maman ta zuwa ɗaki. Ya salam, sannu Zinat, Bari a fito da mota a wuce asibiti. Sannu kin ji? Allah ya raba lafiya. Amin mama. Duka ta faska Zubaida wacce take bacci, ko sanin abin da ke faruwa ba ta yi ba. Ta tashi a firgice tana ganin Zinat durƙushe, sai cije baki take yi, sai kawai ta soma kuka. Cike da takaici za ta dalla mata harara. Ji wani iskanci, to me na kuka, ko so kike ki karye mata da zuciya? Daidai lokacin Umma suka shigo da Anti Zainab na biye da su. Zainab na duba ta ta ce a bata wuri. Ummi ce kaɗai ta tsaya don ita ma aikinta ne. Cikin ikon Allah a cikin minti 15 ta sauka lafiya. An samu katuwar jaririya jajir da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.